Marigayi Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ɗa ne ga marigayi Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, wato Sarkin Kano Alhaji. Kuma ɗa ne ga marigayiya Hajiya Hasiya Mai Babban Ɗaki, waɗanda dukkaninsu sun fito ne daga tsatson daular Fulani Sullubawa. An haifi marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ne a ranar 25 ga watan Yuli na shekarar 1930. Alhaji Ado Bayero shine ɗa na 11 ga marigayi Sarkin Kano Alhaji, kuma ɗa na biyu ga marigayiya Hajiya Hasiya Mai Babban Ɗaki. An naɗa Alhaji Ado Bayero matsayin Sarkin Kano ne a ranar 22 ga watan Oktoba na shekarar 1980 na shekarar 1963, kuma shine Sarkin Kano na 13 a daular Fulani. Haka Sarkin Kano na 56 a jerin sarakunan Kano. Marigayi Mai Martaba Alhaji Ado Bayero ya gaji Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, wanda a tarihi shine Sarkin Kano watanni 6 kacal. Marigayi Alhaji Ado Bayero a mataki na ƙuruciya ya fara ne da makarantar allo zuwa sauran fannonin ilimin Islama, kana daga bisani ya wuce zuwa makarantar middle. A shekara ta 1945 Alhaji Ado Bayero ya kammala makarantar nazarin shari'ar Musulunci da harshen Larabci ta Kano SAS. Daga nan ne kuma ya kama aiki a matsayin akawun banki na bankin ƙasar Birtaniya a nahiyar Afirka ta Yamma tsawon shekara ɗaya. Daga nan ya kama aiki da NA ta Kano. A nan ne ma ya halarci kwas ɗin ƙwararren akawu a kwalejin aikin akawu ta Zaria a shekarar 1952. A shekarar 1954, marigayi Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya tsaya takarar ɗan majalisar dokoki ta jihar Arewa kuma ya yi nasara. Daga shekarar 1957 zuwa 1962, marigayi Alhaji Ado Bayero ya zama wakilin doka, kuma a wannan lokaci ya yi matuƙar ƙoƙari wajen tabbatar da an rage gallazawar da ake yi wa 'yan adawa da wasu masu faɗa a jikan yi ta hanyar sawa a kama duk wani ɗan adawa a kulle shi. Marigayi Mai Martaba Sarkin Kano Ado Bayero, gwamnatin Najeriya ta naɗa shi jakada a ƙasar Senegal, inda a nan ne ma ya shiga wani aji na koyon harshen Faransanci. Marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ci gaba da zama a can a matsayin jakadan ƙasar Najeriya har izuwa shekara ta 1963, lokacin da aka naɗa shi Sarkin Kano a jamhuriya ta farko. Marigayi Alhaji Ado Bayero ya hau karagar sarautar Kano a daidai lokacin da masarautar Kano da ma Najeriya baki ɗaya ke fuskantar sauye-sauye na tattalin arziki da na rayuwa da kuma siyasa. A daidai lokacin ne kuma ƙasar ta yi fama da rigingimu na ƙabilanci, sai dai kuma a lokacin an samu nasarar samun goyon bayan 'yan boko a ƙoƙarin yi wa tufka hanci dangane da matsalolin da aka riƙa cin karo da su. Marigayi Alhaji Ado Bayero ya yi matuƙar ƙoƙari wajen bunƙasa ilimin Islama da na zamani a ƙoƙarin ɗora masarautar Kano kan turbar tafiya daidai da sauran ƙasashen duniya da kuma samun ci gaban zamani. Marigayi Alhaji Ado Bayero ya taɓa zama uban jami'ar Nsukka da ta Maiduguri, kuma har izuwa ranar 8 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen talikai 1435, daidai da 6 ga watan Yuni na shekara ta 2014 da Allah ya karɓa abinsa, shine uban jami'ar Badin. Haka kafin rasuwarsa yana riƙe da kambun lambar yabo ta CFR da JP. Marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero jarumi ne ƙwarai da gaske, wanda babu tsoro a tattare da shi ko kaɗan. Sarki mai haƙuri da juriya da yafiya, da wuya ka samu sarkin da yake mayar da al'amuransa kacokan zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki irinsa.
Na jiha da na ya ba sai alheri. Muna neman idan mun yi wa wani wani abu a cikin waɗannan shekaru 50 ya gafarta mana.
A rayuwarsa, marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya taimaka ainun wajen yaɗa addinin Allah ta hanyar bayar da gudunmawa wajen gina masallatai da makarantun Islamiyya, ba wai a Kano kaɗai ba, har ma da ƙasa baki ɗaya. Marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya rasu ya bar mata huɗu da 'ya'ya da jikoki masu yawan gaske. Bayan an sallace shi a Ƙofar Kudu, fadar masarautar Kano. Daga nan aka ɗauki gawarsa zuwa makabartar gidan sarauta na Nasarawa. Da fatan Allah ya ji kansa, ya yi masa rahama, ya sa aljanna makomarsa da magabatanmu baki ɗaya.